Idan ana iya tunawa da Gwamna Dauda Lawal ya ziyarci fadar shugaban ƙasa da ke Aso Rock Abuja ba da jimawa ba, inda ya gana da Shugaba Bola Ahmed Tinubu, ya kuma bayyana masa halin da Zamfara take ciki a fannin tsaro, da kuma buƙatar gwamnatin tarayya ta ɗau ƙwararan matakan gaggawa domin daƙile wannan matsalar. Da yake jawabin barka da sallah ga al'ummar jihar Zamfara, muƙaddashin gwamnan jiha Malam Mani Mummuni ya ce waccan ziyarar dai ta soma haifar da ɗa mai ido, domin kuwa yanzu haka ana nan ana samun galaba akan 'yan ta'adda a sassa daban-daban na jihar nan.
Jeje gama an samu gagarumar nasara da abin da ya faru irin Ɗan Sadau ko hanyar Ɗan Sadau da Zurmi akan 'yan ta'adda.
A yayin da yake nana ta ƙudurin gwamnatinsu na yaƙar waɗancan 'yan ta'addan, Malam Mani ya kuma yaba ma al'ummar jihar Zamfara bisa goyon baya da fahimta da kuma addu'o'i da suka taya musu. Sai ya taya al'ummar musulmin duniya murnar kammala azumin watan Ramadana lamun lafiya, ya kuma yi fatar za su ci gaba da kasancewa masu biyayya ga doka da oda a cikin bukukuwan su na sallar Idil Fitr.
Da wannan nake cewa jama'a jihar Zamfara da al'ummar Najeriya gaba ɗaya da mutanen duniya musulmai, Dr. Dauda Lawal na muku fata alheri, kuma na roƙon addu'an nan da ake yi mana ko aka yi mana a ci gaba domin kai ƙarshen wannan matsalar da muke da ita.
Mukaddashin gwamnan da ya kuma shawarci al'ummar musulmi da su ci gaba da tabbaka kyawawan ɗabi'un da suka koya a cikin watan Ramadana. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu,